إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau karatunmu na 24 kenan ko? A yau 7 ga watan Rajab, hijira 1447 bayan hijiran manzanmu shugabanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 28 ga miladiyar Bature watansa na 12 a 2025. Mun tsaya a har yanzu dai muna karatu akan tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da gwagwarmayar da ya yi a Makka, da kuma wani hali da muka ce ya shiga, shine amal huzni, shine shekara ta baƙin ciki da ta same shi saboda a ainihin mutuwar Nana Khadija da kuma mutuwar amminsa Abu Talib a shekara ta 10 kenan, a wata mai kama da irin na yau, watan Rajab, kamar yadda muka faɗa waccan shekarar. Wannan ya haifar da tsananin damuwa da baƙin ciki ga manzonmu sallallahu alaihi wasallam, domin bango ne guda biyu ya faɗi masu bashi kariya. Bangon farko, bangon sarauta na Abu Talib, wanda yake bashi kariya da ransa da jininsa da tsokarsa. Bango na biyu kuma iyalinsa na Khadija, wanda ita ce kuma take rarrashinsa ta kwantar masa da hankali a idan ya dawo a gida bayan ya gamu da abin da ya gamu da shi na ɓatawar da Qurayshawa suka yi masa. To duka duka tsakanin wata 3 tsakaninsu, wannan ya rasu, wannan kuma ya rasu a wata na biyu. To wannan su ne inda muka tsaya. Sai kuma muka ce daga bisani ma'aiki sai ya aure Nana Saudatu binti Zama'a, wadda ita kuma mijinta ya rasu a hijira ta biyu da aka yi a ƙasar Habasha, sai ma'aiki ya a ainihin ya aure ta. Duk tana da shekaru da yawa, amma ma'aiki ya aure ta saboda dalilai da dama wanda za su bayyana a nan gaba idan mun zo bayanin su a kan bayanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi awamilus sabri wa thabat. Su ne wai wani abubuwa ne suka ba wa sahabban manzon Allah ƙwarin gwiwa da ƙarfi da jajircewa a wancan lokaci. Aka yi tsawon shekara 13 ana gallaza musu, ana musguna musu, ana hana su abinci, ana hana su abin sha, ana zagi, ana duka, ana ƙwacewa, ana duk nau'in da ka sani na hamajiya, nau'in da ka sani na tsageranci da rashin mutunci, babu wanda ba a yi musu ba. Amma kuma sun ƙi barin wannan addini, sun dage, sun riƙe, sun maƙalƙale. An yi, an yi, an yi da su, duk yadda za a razana su an razana, amma sun riƙe wannan addini. To wai me ya sirrin riƙewarsu wannan addini? Me ya sirrin maƙalƙalewar da suka yi? Kamar yadda yanzu muke ganin mutanen Gaza, ko yadda ake yi musu kwatankwacin irin abin da ake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana zaune a gida, a zo kamar nan gidan, sai a shiga da soja da ɗan sanda, sai ya zo ya fito da mutanen gidan gabaki ɗaya, sai ya kore su, sai a ɗauki wata iyalin na Yahuda da Bayahudi da Bayahudiya, sai a ce su shiga gidan su zauna a gadonku da kayan abincinku da komai, ku sai a kore ku, kun bar gidan fa kenan, sai a watsa ku kuma ku tafi wani wurin, ko inda ake kira refugee camp, inda ake sa sansanin yan gudun hijira. Shikenan, ba kai ba gidanka, ko rigar jikinka ma sai dan tana jikinka ne kaɗai zaka fita da ita, amma biyu ba za ka ɗauka ba. Kwatankwacin irin wannan, amma sun dage, sun cije, har ma hadda Ƙur'anin suke yi Kusan ma ana cewa yanzu a duniya babu rukuni da ake yawan hadda Qur'ani a duniya kamar yadda yake yin hadda Qur'ani a Gaza. Duk da wannan musiba, duk da wannan bala'i, yana zaune yana cin abinci, bam yana wucewa ta samansa, fiu yana wucewa, ya da kai ne kai ya kalle shi, shikenan, ba wani abu. Yana jira in ma mutuwar ce ta zo, eh dai to za a mutu, shikenan, amma dai ba zai fasa cin wannan abincin ba, ba zai fasa tilawar da yake ta Qur'ani ba, ba zai fasa karatun da yake ba, ba zai fasa abin da yake yi ba. Yara ƙanana kamar yaran nan za ka raba musu alewa haka, shikenan, za su zo su yi bal ɗinsu, suna yin bal, bam ya zo kusa da gidan ya fashe can, ƙura ta tashi, sai da kawai ɗan gudu a watse kafin an jima bayan minti 30, awa 1 kuma a dawo a zaro wanda suke a ciki, a kuma dai ci gaba da imani. To irin wannan ƙarfin, irin wannan dagewar, irin wannan zuciyar, ko wani iri ne sahabban manzon Allah suka samu? To shine za mu ga menene dalilin, menene sirrin da yasa suka yi wannan. Malam ya ce wa huna yaqifu al-halimu hayrana wa yatasa'al uqala'ur rijali fi ma bainahum ma hiya al-asbab wal awamil allati balagat bil muslimina ila hadhihi al-ghayat al-quswa wal hadd al-mu'jiz min al-thabat, كيف صبروا على هذا الاضطهاد التي تقشعر لسمائها الجلود وترجف لها الأفئدة. ونظرا إلى هذا الذي يتخالج القلوب، نرى أن نشير إلى بعض هذه العوامل والأسباب إشارة عابرة بسيطة. Malam ya ce to duk wani mai hankali, duk wani mai tunani zai zama ya shiga ruɗu da kuma kasa gane wai menene ya sanya waɗannan sahabbai suka jajirce suka riƙe wani, wace irin karama ce, menene ne ta faru a kan su waɗannan sahabban na manzon Allah, duk da wannan jajirce, duk da wannan abin da ake musu, amma suka riƙe wannan addinin tsawon shekaru, ba wai wata ba, ba wai satika ba, ba shi a'a, shekaru ɗaya, biyu, uku, har 13 aka yi ana yi, amma sun riƙe, sun ƙi yadda, kuma kullum suna sa ran Allah maɗaukin sarki zai kawo a warwarewa. To shine malam ya ce bari mu ɗan kalli kaɗan daga wasu abubuwan da muke tsammanin su ne suka sa su suka riƙe wannan imani. Yan uwa, shi yasa za ku ga cewa su sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya zaɓi manzansa sallallahu alaihi wasallam cikin mutane, ya zaɓo tsatsansa, ya zaɓo ƙabilarsa, ya zaɓo dangin gidansa, ya zaɓo kakansa, ya zaɓo mahaifinsa, ya zaɓe shi shi sallallahu alaihi wasallama ƙwaya ɗaya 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 a cikin al'ummar duniya ga baki ɗaya. To hakan nan Allah maɗaukin sarki ya zaɓo sahabban nasa su ma ɗaiɗaiku aka dinga tsirowa, wannan ya dace sai a ajiye shi gaban manzon Allah, wannan ma ya dace sai a ajiye shi gaban manzon Allah, wannan a da ƙura kansa sai a yadda shi, kamar yadda aka yadda Abu Jahal da Uqba bin Abi Mu'ayth da Umayya. Wayannan fa mutane sun fara da manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam, sun gan shi, ya gan su, yayi magana da su, sun ji karatun Qur'anin sa, wasu ma zukatansu sun kusa sarau sai su taho, amma saboda ba sa cikin zaɓin Allah, shikenan sai ga an mai da su gefe. To su wayannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ga abin da za mu faɗa yanzu na abin da muke ganin su suka ƙara musu wannan jajircewa, to har ila yau kuma zaɓin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin ƙarshen suratul Fath ko wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ko ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa Ridwan, ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, to zalika mathaluhum fit tawra. Kaga zabin Allah kenan. Haka tun kafin zuwan su, tun kan halice su, a taura kafin zuwan ta shekara nawa? Ko tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 500 shida ake lissafawa. To tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa shekara nawa? Kaddara ta shekara 500 din, to shekara 1000 kafin zuwan su Allah ya ce si zalika matsaluhum fit taura. Haka aka siffanta su a cikin attaura wa'annan dai sahabban na manzon Allah, kuma haka siffar su ta zo, kuma haka suka rayu da shi, kuma haka aka gansu. Wal injil, ita ma linjilar ita ma haka aka siffanta su, haka sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka ambace su, aka ambace shi shi sallallahu alaihi wasallam a ayoyi da yawa a taura, a ayoyi da yawa a injila, aka ce zai zo, zai zo, ga ma sunansa, sunansa Ahmad.
Annabi Isa ya ce zan tafi mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu Ahmad. To haka a cikin Injila aka faɗa, aka ce gashi nan sunansa Ahmad, wani wurin a ce sunansa Almu'azzi, wani wurin a ce sunansa kaza, haka dai ake ta bayyana shi. To su ma fa sahabban haka aka bayyana su. Shi yasa zaka kalli taɓewa ta ƙare, ƙarshen taɓewa ga wanda zai kalli ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai yarda da shi ba, ko ya ce zai ɗaga harshensa a kansa, ko ya ce zai abin da wal iyaz billah ake ambatawa a kansu na munanan maganganu. Zaɓin Allah ne. Idan wa'annan zaɓaɓɓun na Allah, wa'annan zaɓaɓɓun sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ba su zama nagartattu ba, to me kake nufi da manzon Allah ɗin kenan? An ce anil mar'i la tas'al wa sal an gharini, ko in kana so ka gane mutum, ai ka gane waye abokansa. Abokansa su ne shi ne ba ke cewa menene zama da madaukin kanwa ko shi ke sa farin kai. Ma'ana in dai kana zaune da mutumin kirki, zaka zo mutumin kirki. In kana zaune da mutumin da ba na kirki ba, zaka zo mutumin da ba na kirki ba. Shine manzon Allah ya faɗi kwatankwacin wannan mutumin da yake cewa jalisar salih wa jalisar su'i. Yace mutumin kirki kwatankwacinsa shine mutumin da yake sayar da turare, ko ka hamil miski, kamar wanda yake sayar da turare ne. Biyun ɗaya, ko dai ka ji ƙanshi a wurinsa, mafi ƙarancin abin da zaka samu, ko in ya ga dama ya ce in gwatan shashi ɗaya kai ma je ka shafa, ko kuma kana da kuɗi ka siya, za ka samu alheri na ƙanshi da walwala. Shi kuma wanda yake ba nagartacce ba, kamar mutumin da yake makera ne, yake ziga makera da gawayinsa na kira da daka abin nan, wuta tana tsalli tana tashi, ƙura ta damu da sauransu. To bin da ko dai tufafin ka ya baki kirin, ko kuma sharara shine tsallin wuta ya hau kan tufafin ka ya ƙona, ko kuma al'akal kai ma ka ji har abin da zaka shaƙa na iska ba mai daɗi ba. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kace zaka daga harshe a kansu, kana nufin kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene shi? Kamar fa indirectly fa suna zagin manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Tabbas in har zaka zagi sahabbansa ka ce su ne kaza, su ne kaza, to ai baka bar manzon Allah din ba sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ya zauna da su tsawon shekara 13 a Makka, suka bi shi shekara 10 a Madina, suka shekara 23 ga wata da shi tare da shi, yana mai yarda da su, yana mai amincewa da yadda ya gansu. Ran Litinin ɗin da zai bar duniya fa, ko ma kafin ya bari, ba cewa yake da su murru Ababakar fa salli binna, ya ce ku faɗa Abubakar ya je ya sallah da mutane. Ashe bai amince da su ba? Zai ce wani a cikin sa ya sallah, da ba sai ce kai duk ban amince da ku ba, shi kenan ku bari za Allah zai aiko samu wanda zai zo ya muku sallah. Ashe ba haka ya faɗa musu ba. Ashe a Litinin ɗin da zai rasu da hantsi, kamar yadda malaman sira suka faɗa, za mu karanta ma nan gaba, ashe ba fitowa ya sayyidina Abubakar yana sallah yana jan su sallah ba, manzon Allah ya daure ya dage ya fito daga ɗakinsa, ya ɗaga labule ya kalle su suna yin sallah. Abubakar yana gaba ana limanci, an yi sau, ana tilawa Ƙur'ani. Ma'aiki ya farin ciki mai yawa, ya yi fara'a, haƙoransa suka fito masu haske, masu haske, masu ƙanshi, masu nagarta. Sahabbai da suka gan shi ya fara'a, har wasu nema suke su katsa sallah su zo su rungume shi, saboda sun ɗauka ai shi kenan manzo Allah kuma ya warke ya tashi. Amma ya nuna musu haka, ku ci gaba da sallah, ma'ana na gamsu, na yarda, ku ci gaba da sallah. Haka suka ci gaba da sallar su. Ya koma ɗakin Nana Aisha mai alfarma, shikenan tashin da ma'aiki bai yi ba kenan. Ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, ba aya uku ba, da yawa Allah madaukakin sarki ya ambaci wa'annan sahabbai, ya ce ya yarda da su, ya yarda da su, sun yarda da shi. Wasu ma a cikinsu an musu tukuicin aljanna tun suna da duniya. Kowa ya san labarin ashratul mubashirin bil janna, kowa ya san labarin ɗaiɗaikun mutane. Wannan ya ce ya ku tsaya, wani mutum zai zo ɗan aljanna ne, zai fito ta ƙofar masallaci, shikenan ya fito, sai a gan shi ba wani ne da aka san shi da jihadi ko sadaka ko sauransu ba, ko a gan shi ai gashi ɗan aljanna ne. Wani ya zo, wata ta zo ta mutu tana tsintar shara, ana ganin ta baiwa ba kowai ba, ta mutu, ma'aiki ya ce a to dan me yasa ba za ku gaya mana ku je ku binne ta? Ya zo ya tsaya a kabarin ta, yayi mata addu'a, ya ce yar aljanna ce. Wannan ma wata ma kai wata ma a ci kamar al-azdiyal ghamidiyya, abinda ta yi bai dace ba, irin ta dan samu rashin daidaito na rayuwa, ta je ta dan canza layi, ta yi abin da bai dace ba, har ta yi ciki na zina.
Ta zo aka zo ya tsaye mata da haddi, har aka zo ana jefe ta, jini ya fallatsa jikin Khalid ibn Walid, yake zaginta, yake cewa irin ya la'ance ta. Shi a ganin sa, tunda kakku zarge shi, tunda ai farkon musulunci ne, yana ganin a to dama ai ta ma yi abin da ya kamata a kashe ta. Kawai sai ya zage ta, dan me kaza kaza kaza, ya la'ance ta, ya ƙara zagin ta. Manzo Allah da ya ce, kai Khalid, kake zagin ta, baka san tuban da ta yi ya karɓa a wajen Allah ba? Karɓaɓɓen tuban da ta yi, inda za a ɗauko shi a kasa a tire a raba wa mutanen Madina mutum 70, ya wadace su. Mutum nawa? 70. Nawa na sahabban manzon Allah? Su waye sahabban? Da fa sayyidina Abubakar fa a ciki, da sayyidina Umaru a ciki, da sayyidina Uthman a ciki, da Sayyidina Ali, yan aljanna 100%. Amma manzon Allah ya ce tuban da ta yi, inda za a raba musu, ya wadace su ga baki ɗaya. Wa'annan fa su ne ashabu Muhammadin. Wa'annan fa su ne wanda Ummu Ma'bad take faɗa cewar ta zo ta ga su biyu sun tafi ko sun zo sun zauna, har ta ba su ruwa, ta ba su nono. Take cewa idan yana magana shi babban su, tana nufin manzon Allah kenan, idan yana magana ragowar nutsuwa suke yi tsayi, kai ka ce tsuntsu ne ya hau kansu, ba sa so tsuntsun ya tashi saboda nutsuwa da izlali da girman manzon Allah da suke yi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka zo daga yanzu karan kaɗa miya, baka ma san ya aka yi musuluncin ya zo wurinka ba, baka ma san ya ma ake sallah ma cikakke, aka tambaye ka ya ake sallah baka iya ba, ya ake cikakken azumi baka iya ba, ya ake cikakken hajji baka iya ba, menene yake batawa da daraja da lalata azumi baka sani ba. Allah subhanahu wataala ya kawo maka wannan addinin a cikin faranti na gwal, ka sa hannu ka ɗauka kana yi, a madadin ka tsira da shi, ka tsaya kuma harshen ka yana ɗagawa zuwa ka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk satukan da muka yi a baya, duk kun ga irin wahalar da suka sha, da gwagwarmayar da suka sha, da azabar da suka sha, da abin da suke ciki. Nan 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 a cikin garin nan namu, nan nan a cikin ƙasar nan tamu, mutanen Zamfara, Katsina da Sokoto za su ga muku irin wahalar da suke sha. Ko kaka da an ɗan nuno su a talabijin ka gani, sai ka ji kamar hawaye ya zuba a gare ka. Wannan fa lami ne akan abin da fa aka yi waɗannan, lami ne fa akan abin da aka yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka muna ƙara musu addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu darajoji da kuma yadda a gidan aljanna. Shi yasa ma'aiki ya faɗi babu wanda zai iya yin aiki a cikin mu da muka zo daga bayan su, komai girman aikin da muka yi, komai nagartarsa, komai ikhlasinsa, da za a ce ladanmu ya kai nasu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Su ɗin kamar yadda manzon Allah yake daban, nagartacce mai daraja maɗaukaki daban, to su ma a cikin zubin ragowar mutane su ma daban ne nasu. Bayan su sai wanda suka biyo bayan su, bayan su kuma sai wanda suka zo bayan su, sai kuma mu da muka shiga cikin haroroma kuma mu ta yi da mu ta roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addinin. Su kam nasu garanti ne, garanti ne, suna da garanti. Amma mu da kai da sauran duk mutane yanzu sai dai mu ta fafutuka wajen istighfari, Allah ya karɓi abin nan ɗin namu, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓe mu, Allah ya danganta mu zuwa gare su. To na farko shine al-imanu billah. Inna sababar ra'isi fi dhalika awwalan wa bidhati huwa al-iman billahi wahda wa ma'rifatuhu haqq al-ma'rifa. Fal iman al-jazim idha khalatat bashashatuhu al-qulub yazinu al-jibala wa la yatish. Wa inna sahiba hadha al-iman al-muhakkam wa hadha al-yaqin al-jazim yara mata'ib ad-dunya mahma kathurat wa kaburat wa tafaqamat wa ishtaddat, yaraha fi janbi imanihi tahalib عائمة فوق سيل جارف جاء ليكسر السدود المنيعة والغلاء الحصينة، فلا يبالي بشيء من تلك المتاعب أمام ما يجده من حلاوة إيمانه وطراوة إذعانه وبشاشة يقينه. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Malam ya ce dalilin farko dai imani da Allah. Imaninsu ba irin imanin ka ba ne. Yadda suka yi imani da Allah, ƙarfin imanin da kafuwarsa a cikin zukatansu da shigarsa cikin jininsu da jijiyoyinsu, wato na musamman ne, na daban ne. Imanin ya riga ya mutsa a cikin jininsu da tsokarsu. Shine malam ya ce Imani ne wanda ba za ka iya auna shi da komai girman wani dutse da kake iya gani ba. In ka kwatanta shi da shi, to za ka ga cewar wannan imanin nasu ya fi nauyi akan kowane irin girman dutse, kamar dutsen Dala ko Goron Dutsen mu da muke nan za mu iya cewa ba. Kuma duk wata wahala, duk wani ƙalubale da duk wani bala'i da zai tunkare su, kai abin da suke kallonsa kamar ruwa ne ya gangaro ko ya taho, sai ya haɗo da yayi. To wannan yayin na sama, to shi wanda imani na sahabbai ɗin da suke kallon wannan kamar ruwa ne ya taho da yayi a samansa. Mushkilar ita ce wannan yayi. Me wannan yayin zai kawai zo ya ɗan bigi can ne ya wuce. Da haka su a tunaninsu da ƙarfin imaninsu, komai girman matsala da problem da ake cewa kawai yayi ne, gashi nan ya zo, akwai lokacin wucewarsa. In ya wuce shikenan, mu kuma muna nan. Shi yayin ma'ana ya taho ne da ƙarfin wai bai yadda ba sai ya misali sai ya bangaje wannan a ɗakin da yake bayana. Haka shi yayin zai taho da wannan zumma. To su kuma suna kallon sa kawai, wannan ya kawai dan yayi ne ya taho, gashi nan zai wuce, da ya dan bigi ya dan sassoke ni haka, ya dan karci jikina, kartar jikina kawai zai, shikenan sai ya wuce. Da ya wuce kuma shikenan, bai isa ya mun komai ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Kumfa in ta taho ta kogi kawai wucewa zai, shikenan sai ga ya mutse ya tafi. Amma abin da zai amfani mutane na ruwa shi kan tabbata yake a cikin ƙasa. To haka imaninsu yake, ba abin da yake ƙara musu wannan bala'in da musibar sai ƙarin imani, kamar yadda muke gani a cikin mutanen Gaza a yanzu. Wa yatafarra'u min hadha sababul wahid asbabun ukhra tuqawwi hadha thabat wal musabara wa hiya. To bayan wannan imanin, shi imanin dai dama shine farko, bayan sa kuma ba wani abu, sai dai kuma kawai mu ringa zare ƙarin wasu abin da muke lura da su, su ne suka ƙara musu ƙarfi. Shine malam ya ce a cikinsu akwai ƙarin haƙuri, qiyadatun tahawa ilaiha al-af'ida faqad kana nabiyyu. Akwai kuma shugabanci nagartacce, shugabancin da da gaske ake yi, ba zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓuya a gidansa ya zaman sai ce ku fita ku je ku kare ni, ni ne shugaban ku, ku je ni in ba ku kare ni ba to wa za a yi, ya zauna a gida, ba haka yi ba. Da shi ake fita, da shi ake yin komai, shi ne yake yin jagora. In ma wata musibar da bala'in kalubalen ya zo, shi yake fara taɓawa. Kamar da muka gani a baya, an ja rigarsa, an shaƙe shi, an ɗora masa kazanta a samansa, an kawo dutse za a buga masa, an ma bige shi, jini ya fita, ko ma menene an yi masa. Yadda yake a matsayin shugaba bai ce in koma gefe ni ne shugaba ba, ku ne kuke da hakkin kare ni ba, bai yi wannan ba. Shi ma to kiyada ce, shugabanci ne da gaske ake yi. Kamar da za mu karanta nan gaba in Allah ya raya mu, za mu karanta yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain, yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tare da mutanen Hawazin. Za mu ga cewar da musulmi suka jijjiki suka gudu, kowa ya gudu, shi manzon Allah bai gudu ba. Kowa ya gudu amma shi bai gudu ba. Kuma karewa don ya nuna maka shi jarumi ne, sai ya kiya hau doki, sai ya kiya hau raƙumi wanda suke da ƙarfi da sauri, sai ya kiya hau wayannan, sai ya samu alfadari ya hau ko kuma jaka ya hau. Kaga ba ta da sauri, za ta riƙe shi amma dai ba ta da sauri, ko da kora aka bi ba yana gwada maka ya zo ne fa tsayuwar da ake cewa tsayuwar gwaman jaki, ba inda za shi. Da haka ya tsaya yana a nan nabiyyu la kadhib, anabna Abdul Muttalibi, ni annabi ne ba ƙarya, ni dan gidan Abdul Muttalib ne. Haka ya dage ya jure, ya sa Al-Abbas ya dinga kiran mutane, afwan, yaƙin Uhud ne ko, ya sa Al-Abbas ya dinga kiran mutane ce ku zo, halumma ila rasulillah, halumma ila rasul. To da sahabbai suka ga irin wannan shugabancin da rashin tsoro da jajircewa, sai suka ce kai, wannan da gaskiya yake, mu ma mu je a kashe mu. Shi ne suka ƙara dawowa, aka ƙara regrouping, aka kuma ci gaba da yaƙi. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم وهو القائد الأعلى للأمة الإسلامية بل وللبشرية جمعاء، يتمتع من جمال الخلق وكمال النفس ومكارم الأخلاق والشيم النبيلة والشمائل الكريمة بما يتجاذب إليه القلوب وتتفانى دونه النفوس.
Wa kanat ansibatuhu min al-kamal alladhi yuhabbabu ila yuhabbabu lahu yuhabbabu lam yurzaq bimithliha basharun. Malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine babban shugaba ko wajen shugabancin da'awar addinin musulunci. Yace kai ba wannan ba ma, gabaki ɗan al'ummar duniya, dama shi manzon Allah shugaban kowa da kowa ne. To ko manzon Allah ya kasance yana tinƙaho da kyawawan ɗabi'u, kyawawan al'adu da ta'adu masu kyau, wanda har mushrikan Laraba ma sun yarda da wannan. Yana da cikakken kamalar dattaku, yana da cikakkun kyawawan ɗabi'u masu kyawu, yana kuma da halayya nagartattu, wanda kusan ka iya cewa in ma kai rantsuwa a cikin ilahirin al'ummar duniya babu wanda aka taɓa tarawa kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye na dattaku da kyawawan al'amura irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ne, babu wanda ya taɓa samun irin wannan. To wannan ɗabi'un nagartattu da kyawawan halayyar tasa da kowane rai, kowane mutum in ya gan shi ƙauna yake zo kusa da shi, ƙauna yake zo dab da shi. To wa'annan halayen sun ƙara taimakawa wajen sanya al'umma duk sanda ya umarni ko ya gabata, to za a ganin da nan mutane sun ka tafi zuwa a gare shi. Wa kana ala qimmatin min ash-sharafi wan nubli wal khair wal fadl, wa kana min al-iffati wal amanati was sidqi wa min jami'i subul khairi ala ma lam yatamara wa lam yashak fihi a'da'uhu fadlan min an muhabbihi wa rufaqaihi. La tasdur minhu kalimatan illa wa yastayqinuna sidqaha. Ma'aiki ya zama shine mafi ɗaukaka wurin annubul. Annubul shine dattaku kamar da muka faɗa. Alkhair, bayar da alheri, kyauta, kamar yadda za ma'aiki alaihi salatu wasalam ya kasance mutum ne mai tsananin kyauta, kyautar da ma baya tsoron talauci. Shi da wannan yaƙin da na faɗa na Hawazin, na Hunain ɗazu da nake maganarsa, ya tara raƙumma sun kai kusan 6,000, ya tara tumaki da waye da awakai sun kai 40,000. Amma ka duba in shugaban ku ne na yanzu da ake da shi na yanzu, ya kuke tsammanin za a yi rabon? Ya kuke tsammanin za a yi rabon? To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akuya ɗaya bai ɗauka ya tafi da ita ba, akuya ɗaya bai ɗauka ya tafi da ita ba. A kira wannan ku bashi dubu, ku bashi raƙumi 100, kira wannan ku bashi tunkiya 1,000, kira wannan ku bashi raƙumi 500, kira haka ya rabar sifir, ya dawo bashi da komai a hannunsa. Kai ba ma shi ba, hatta da su wannan as-sabiquna al-awwaluna din mutanen Madina, wanda ake ganin su ne suka riƙe addinin, su suka taimaki addinin, su da kansu bai ɗauka ya ba su ba. Suka yi fushi, zuciyarsa ta motsu, saboda 'yan adam ne. Suka ce to musan da ake cikin tsanani da neman taimako da gudunmuwa, mu ba dukiyar muka raba gida biyu muka baya ba, ya kuma yanzu an samu fatahi mu ba za a ba mu ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji su, ya ce a tara masa su, a tara masa mutanen Madina gabaki ɗaya. Ya ce banda mutum, banda kowa, kada wani bakwarai shi ya shigo nan sai mutumin Madina. Tara su, ya ce da su, ya mutanen Madina, ya ce ashe ban same ku kuna faɗa, kuna yaƙi tsakaninku, kuna gaba tsakaninku ba, Allah ya zo ya sasanta ku saboda zuwa na ba? Suka ce eh, haka ne. Dan suna faɗa tsakaninsu ba a ganin hannun juna shekara 40 ana yaƙin Ausu da Khazraj. Ya ce ashe ban same ku a cikin ɓata da bautar gumaka ba, Allah ya shiryar da ku a tsakanin saboda zuwa na ba? Suka ce eh, haka ne. Ya ce to ku ban ansa mana, ko kuma kuna da abin faɗa? Suka ce ba mu da abin faɗa, ai abin faɗa yana wajen Allah, abin faɗa yana wajen manzon Allah. Allah ya yi mana alfarma da ya ba mu musulunci, Allah ya mana alfarma da ya shirya mu, amma mu ba mu sai mu ce komai ba. Ya ce eh, inda kun ga dama za ku iya cewa eh, ai da aka kore ka a garin ka Makka, da ka zo nan mu muka baka wuri, da ka zan baka da abin hannu a wancan lokacin mu muka baka, da kuma za ku iya faɗar wannan. Suka ce wallahi ba mu isa mu faɗi wannan ba, ba mu isa mu faɗa ba, mu abin da muka sani alfarma Allah ya yi mana da ya aiko mana kai ka zauna a cikin mu. To shine sai manzo Allah ya ba su amsar da ya tara su saboda ita. Yace dan me yasa za ku yi bakin ciki, za ku damu?
Dan na ɗauki abun duniya, me raƙumi, me tinkiya, me akuya, me zinare, me gwal, me bayi, dan na ɗauka na ba mutanen da su sai an ba su ne za su yi addinin. Wani sai ka ba shi kuɗi sannan zai addini, wani sai ka tura masa sannan zai, tunda an taho da mutanen Makka da ba su daɗe da karɓa addinin musulunci ba, sai ka ba su ne sannan za su karɓa addini, za ma su tsaya ciki. Ku kuma na san zukatanku ɗamfare suke da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ko an ba ku ko ba a ba ku ba za ku karɓa, kuna yin Allah. Kafin dukiyar ta zo, ku ta ku dukiyar kuka ɗauka kuka ba wa Allah da manzansa. To kuma ya za ku tsammaci za a ba ku dukiya ƙazantar wasu? Kuma dai a ba ƙazamai mana, wanda su ba su da buƙatuwar, ba su da buƙatu, su imanin su bai ƙarfi ba. To da haka manzo Allah ya rarrafe, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, ya ce ku na jingina ku ne da imanin ku da ƙarfin imanin ku, tunda ni ma kun ga ban ɗauka. To me yasa sahabbai suka yadda na ansara a wannan lokacin? Saboda shi ma ba su ga ɗauki daidai da raƙumi ɗaya ba, bai ɗauka ba. Kiya da shi ne. To abin da malam yake faɗa nan, ya ce shugabanci da jagorancin da ma'aiki alaihi salatu wasallam ya dinga nunawa shine babban abin da ya ƙara riƙewa sahabbai imaninsu da cewar eh, lalle wannan tafiyar da gaske ake yi. Mun gane ko? Ijtama'a thalathatu nafar min Quraish, wa kana qad istama'a kullu wahidin minhum ila alqur'ani sirran an sahibaihi, thumma kashafa sirrahum. فسأل أحدهم أبا جهل وكان من أولئك الثلاثة: ما رأيك فيما سمعت من محمد؟ فقال: ماذا سمعت؟ تنازعنا نحن وبنو عبد مناف الشرف، أطعموا فأطعمنا، وحملوا فحملنا، وأعطوا فأعطينا، حتى إذا تحاذينا على الركب وكنا كفرس رهان قالوا لنا نبي يأتيه الوحي من السماء، فمتى ندرك هذه؟ والله لا نؤمن به أبدا ولا نصدقه. Malam yana so ya nuna gaskiyar manzon Allah ne da kuma irin shugabancinsa, hatta da su kansa Abu Jahal, kafiran Makka sun yadda, sun san annabi ne, sun amince, amma ba za su furta ba. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Sun yadda, sun sani, amma ba za su yi ba saboda girman kai da isa da kafafa. To shine malam ya ce mutane uku ne suka laɓe wata rana a Ka'aba, ma'aiki yana karatun Qur'ani, tunda dama an hana su jin Alƙur'ani. To wannan sai suka laɓe. Abu Jahal shi ma yana cikin wanda suka laɓe din. Suka ji Alƙur'ani, ma'aiki yana ta karantawa, yana ta karantawa. A can kuma sai a wani, kai ma kana nan ashe? A me kake ji? A to kai me ka zo yi? A wancan a ga Abu Jahal ma, kai me ka zo yi? A ba kun ce ka a saurara ba? Ce a to shikenan, tunda dai duk kun ji, to me ya fa? To yanzu mu yi shawara tsakaninku da Allah, wannan Qur'ani da muka ji, me kuke gani a ciki? To shine sai Abu Jahal ya riga su ga baki ɗaya, ce kai, ya ce ku tsaya, abin da yake faruwa na tsakani da Allah shine Banu Abdumanaf, kun tuna a baya karatun da muka yi da daɗewa, Banu Abdumanaf da Banu Abdushams. Abdushams su ne Banu Umayya, Abdumanaf su ne Banu Hashim. ‘Ya'yan ‘yan uwa ne, ‘yan mazazar suke ko? ‘Yan mazazar suke. Abdumanaf da Abdushams. Abdushams Banu Umayya shine inda Abu Jahal yake. Abdumanaf su ne Banu Hashim, shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Sai ya ce ai mu gidanmu nan Abdushams, kun gane ko? Gidanmu nan Abdushams muna da dabi da gidan Abdumanaf. Saboda me? A shugabanci, a fannin abin da ya shafi hidimtawa alhazai, mun kawo abincin alhazai, su ma sun kawo. Kaga mun yi daidai kenan, ko ba haka ba? Mun ɗauki nauyin mutane marasa ƙarfi, su ma sun ɗauka. Kaga mun yi daidai da su kenan, ko? Mun ba da kyaututtuka da aka saba na jahiliya, su ma sun bayar. Ma'ana dai muna yin dabi, muna munafasa tsakaninsu. Yace hatta ila tahadaina ruka, har sai da muka zama daidai wa daida. Abdumanaf ƴaƴansa ba su isa su ce sun fi ƴaƴan Abdushams ba, haka muke. Kuma ana haka kawai, sai kuma wani ya fito a cikin sa ya ce shi manzo ne, an masa wahayi daga sama. Wannan ai wani abu ne falalar da mu dai ba za mu iya ba, tunda ba ɗan adam ya yi ta ba, yi masa aka. Ya zo ya ce shi daga manzo ne, da kuma tabbas manzon ne.
Manzo ne daga sama, to yaushe za mu samu mu wannan falalar? Dan haka kawai ba za mu yi ba, kawai a'a, ba za mu yi ba. La nu'minu bihi abadan, ce wallahi abadan ba za mu imani ba, dan ba mu yarda cewar gaskiya ne abin da ya zo da shi ba, dan ba mu san cewar mai gaskiya ba ne ba, dan ba mu yarda cewar annabi ba ne, sai dai kawai ba za mu yi imani ba, domin idan mun yi, ƴaƴan Abdulmanaf, ƴaƴan Banu Hashim sun fi ƴaƴan gidan Abdushams, ƴaƴan Banu Umayya. Kun gane wannan dabin? Kun gane shi? To wannan dabin ne shi ya ci gaba da tafiya har bayan Khalifa ar-Rashiduna aka zo mu aka yi dabi tsakanin daular Banu Umayya da daular Banu Al-Abbas. Su ne su kuma wannan jahilan yan Shi'a suka ɗauka su ma suka rataya, ba su san ma dalilan da yake faruwa akan wannan bambancin ba. Wannan dabi ne kawai irin na zamantakewa da aka saba, ‘'ya'yan wani da ‘'ya'yan wani ubansu ɗaya, to ‘'ya'yan wani so suke su ‘'ya'yan wani sun fi wannan. Ko a ƙasar Hausa, ko a kowace kabila akwai irin wannan, ko a ina akwai irin shi. Mun gane ko? To Allah ba mu dace. Wa kana Abu Jahl yaqulu: ya Muhammad, inna la nukazzibuka walakin nukazzibu ma jita bihi, fa inna Allah fa anzala Allah fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati Allah yajhadun. Abu Jahl ya taba kallon manzo Allah ya ce, ya Muhammad, mu fa ba ma cewa kai makadaici ne, mun san kai mai gaskiya ne, amma shi Qur'an da ka zo da shi shine ba mu yarda da shi ba. Dan in mun yarda da shi, gidanku ya fi gidan mu fifiko kenan. Shine Allah ya ce, Allah ya saukar da haƙiƙa ba sa ƙaryata ka, sai dai su kafirai suna ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa gamazahu sallallahu alaihi wa sallama al-kuffara yawman ثلاث مرات، فقال في الثالثة: يا معشر قريش، جئتكم بالذبح. فأخذتهم تلك الكلمة حتى إن أشدهم عداوة يرفعه بأحسن ما يجد عندهم. وترانا su kafaran Makka sun taɓa zindan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ta masa izgili, suna masa izgili, suna kasan an ce izgili da magana ta fi ciwo akan ma ka taɓa jikin mutum ko ka nemi lafiyarsa, ka bige shi, ka dake shi, da zafin da zai ji na taɓawan ne. Amma ka gaya masa magana ko ka ci zarafinsa ko ka faɗi wani abu na izgili a gare shi, ya fi ciwo, ya fi tsananin, yana fi tsayawa a cikin zukatan, musamman mutum mai mutunci, musamman mutum maɗaukaki kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine da suka yi masa wata rana sai ce, ya Quraish, da abin ya ishe shi sai ce, ya jama'atu Quraish, ya ku Qurayshawa, wallahi ji'tukum bizabah, wannan abin da na zo muku da shi wallahi mutuwa ne. Ko dai ku karɓe shi ku samu salama, ko ku ƙi karɓarsa, to wallahi mutuwa ce, yanka ne, yana nan gaba, nan gaba kaɗan lokaci zai. Kuma hakan ce ta faru. To sun san baya ƙarya, kuma sun gwada ba ɗaya ba biyu ba, sun san duk abin da ya faɗa sai ya faru. Ko sun sani wa sani da haka yana faɗin haka sai gabansu ya faɗi, sai suka dace su, sai suka zo suna tararrashinsa, suna ba shi haƙuri. Kai hadda da Abu Jahal wanda ya fi kowa iya shege da iskanci da lalata, shi da kansa sai da ya zo yana dukawa yana neman afuwar manzon Allah, yana don Allah ya janye wannan kalma, don Allah ya yi haƙuri, sun daina, sun daina, sun daina. فلما ألقوا عليه صلاة جزور وهو ساجد دعا عليهم فذهب عنهم الضحك وساورهم الهم والقلق وأيقنوا أنهم هالكون. ودعا على عتبة بن أبي لهب فلم يزل على يقين من لقاء ما دعا به عليه، حتى إنه حين رأى الأسد قال: قتلني والله محمد وهو بمكة. Mana yana ta so ya nuna muku gaskiyar cewar su fa Qurayshawa sun fa san manzon Allah gaskiya yake, kawai kawai girman kan ne da kafafan ba za su karɓa ba, shine kawai. Misali yanzu yayin da suka yi masa, suka jefa a mahaifar raƙumi a kansa yayin da yake yin sujjada, da Esther na Fatima ta zo ta cire ta faɗa musu ita ma maganganu, sai manzon Allah ya tashi ya musu addu'a. Wannan addu'ar da ya musu na cewar Allah ka halaka wani, ka halaka wani, nan da nan jikinsa ya sanyi. Sun san cewar ai yaƙinan lalle wannan abin sai ya faru, kamar yadda ya faru akan Utba bin Abi Lahab, mun faɗe shi a baya, wanda ya zo saboda shi nasa tsabar tsiwar da ƙeƙashewar zuciyar da rashin mutunci, Zuwa ma yi wai ƙoƙarin sai ya yi tofi a fuskar manzon Allah sallallahu, bayan ya faɗi abin da ya faɗa na iya shege da sakarci da rashin mutunci, ya faɗi kalmomin izgili, kuma ya nemi wasu ya yi tofi a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah bai bari hakan ta faru ba. To kaga wannan ƙarshen wulakantawa da kaskantarwa kenan. To shi ma manzon Allah sai ya fushi, sai ya masa addu'a, ya ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabi, Allah ka sallata masa ɗaya daga cikin karnukanka. Ilai kuwa ya tafi ƙasar Sham yin kasuwanci. Kawai tun da ya faɗa masa wannan ya saka a ransa cewa to fa akwai matsala, lalle wannan abin da Muhammad ya faɗa sai ya faru. Kuma hakan ne ya faru. Kawai sai kenan suna cikin daji, kawai sai ga zaki kawai ya zo na kewaya su, kawai sai gaban sa ya faɗi, ya ce to ga ranar fa ta zo. Shi ya ce qatalani Muhammadu wallahi huwa bi Makka, ni ga ni a nan ƙasar Sham, Siriya kenan, shi kuma Muhammadu na can ƙasar Makka. Ya ce wallahi ya kashe ni, shi kenan. Dama ya min addu'a, ya ce sai ya ce Allah ya sallaka wani kare daga karnukansa a kai ne da shi kenan gashi mutuwa ta zo. Kuma hakan ne ya faru, mun karanta a baya ko cewar zakin ya zo, da suka ga haka suka yi ƙoƙari suka lulluɓe shi, suka ne batar da sawu. Amma tunda Allah ya amsa addu'ar manzansa sallallahu alaihi, haka zakin nan ya zo ya tsallake kowa, ya je kan Utba bin Abi Lahab, ya murƙushe shi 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 kadai, ya rugurugu da kansa, ya murƙushe kansa ga baki da shi shi kadai ya kashe, bai taba kowa ba. To kaga sun san wannan ko. Wa kana Ubay bin Khalaf yatawa'aduhu bil qatl, فقال بل أنا أقتلك إن شاء الله. فلما طعن أبيا في عنقه في يوم أحد وكان خدشا غير كبير، كان أبي يقول إنه قد كان قال لي بمكة أنا أقتلك، ووالله لو بصق علي لقتلني وسيأتي. Haka yi wa Ubay ibn Ka'ab, a afan Ubay ibn Khalaf, shi ma shi Ubay ibn Khalaf saboda rashin nasa mutuncin shi cewa yake da manzon Allah, wallahi sai na kashe ka, wata rana sai na kashe ka, sai na kashe. Da abin ya ishi manzon Allah sai ya ce bal ana aqtuluka, ya ce kai ni ne ma zan kashe ka, kai din ba za ka iya ba amma ni zan kashe ka. Kuma hakan ta faru. Da aka zo yaƙin Uhud, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya karce shi da mashi, dan karta kaɗan, ba wata mai ƙarfi ba. To amma tun da karta ce ta mu'jiza, karta ce ta amsawar addu'a, wa ma ramaita min idh ramaita walakin Allah rama. Shikenan yana wannan sukansa da ɗan ƙaramin mashin da wurin ma ba makasa ba, shi ma sai gaban ya faɗi, sai ce ya face fa zai kashe ni, kuma gashi yanzu ya sa jini ya fita jikina. Ni fa ina da imanin cewar inda kaki zai yi tofa mini, wannan kakin in ya zuba kaina sai ya kashe ni. Haka ya ce ya yarda da manzon Allah, ya yarda da ƙarfin da'awar ko addu'ar manzon Allah, ya yarda da ƙarfin mu'jizarsa. Wastaiqanat ko anfusuhum, lakin ba za su imanin ne ba za a yi ba saboda wancan abin da muka ambata a baya. Wa qala Sa'd ibn Mu'adh wa huwa bi Makkah li Umayyah bin Khalaf: laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu innahum ay al-muslimina qatiluka, ففزع فزعا شديدا وعهد ألا يخرج عن مكة. ولما أرجعه أبو جهل للخروج يوم بدر اشترى أجود بعير بمكة ليمكنه من الفرار. وقالت له امرأته: يا أبا صفوان، وقد نسيت ما قال لك أخوك اليثربي؟ قال: لا والله، ما أريد أن أجوز معهم إلا قريبا. سعد ابن معاذ سيد الأوس ko Sa'ad bin Mu'adh, kun san kun tuna karatun mu a baya cewa akwai ƙawanceceniya tsakanin ƙabilu daban-daban, mujarati. Shi yana Madina ya shi kuma ya Sa'ad bin Mu'adh kenan, shi kuma wannan yana Makka, Umayya ibn Khalaf, Umayya bin Khalaf afwan, yana Makka. To suna da ƙawance na mujarati tsakaninsu. To shine sai yake cewa da Sa'ad yayin da bayan manzon Allah ya yi hijira, sai ka cewa da shi, ya aiko masa ya ce musulmi fa sun sha alkawarin wallahi fa sai sun kashe ka saboda kayi barna da yawa, kayi musulmi barna da yawa. Sa'ad din ya faɗa masa ya ce kaga kai abokina ne a jahiliya ce, amma ka shiga taitayin ka, wallahi musulmi sun ce sai sun kashe ka, na ji manzon Allah ya ce sai an kashe ka, ka shiga taitayin ka. Shikenan kuwa da aka zo yaƙin Badar, kun san yaƙin Badar za mu zo mu karanta shi bit tafasil.
Amma Abu Jahal shine ya matsa wa Qurayshawa dalle sai sun fita sun je filin Badar, sun yi rawa, sun yi waƙa, sun yanka shanu, sun yanka raƙumma, an sha giya, an yi tatil, an yi rawa, an yi waƙa, an yi kiɗa, an yi DJ, an yi gala. Qurayshawa da ragowar Larabawa su ji cewar ga Qurayshawa sun zo tsakar dokar daji suna kare dukiyarsu don kada wani ya yi gigin ƙara taɓa musu dukiyoyinsu a hanya. Haka ya ce musu. To amma kuma Allah maɗaukin sarki a shi ya hukunta ya janyo su ne zuwa ga a zo a kashe su. To shi Abu Jahal a sannan ya zo wajen Umayya ibn Khalaf yana ƙoƙarin ya fita, ya ce ba zai fita ba, ya ce lallai sai ka fita. To da ya matsa masa shine sai ya samu wani raƙumi mai ƙarfi, mai kyau, mai gudu, mai sauri, mai lafiya. Shine ya ce to bara zai fita. Amma dai dama shi a nufinsa, kamar yadda ya faɗa matarsa da ta ga zai fita, ya ce ya Aba Sufyan, ka manta abin da ɗan uwanka na Madina ya faɗa maka, al-Yathribi na garin, bai ce za a kashe ka ba? Karfa ko ranar ce ta zo. Sai ce a ai ba zan shiga cikin tsakiyar fagen yaƙi ba, daga gefe gefe zan tsaya, da na kura ta taso in ruga da gudu. Haka ya ce mata. To kuma hakan ya faru, ya kuje din kuma a kashe shi a ciki. Za mu karanta nan gaba kamar yadda malam ya ce. Wa haka za kana halu a'da'ihi sallallahu alaihi wa sallama, amma ashabuhu wa rufaqa'uhu faqad halla minhum mahalla ar-ruhi wan nafsi wa shagala minhum makan al-qalbi wal 'ayn. فكان الحب الصادق يندفع إليه اندفاع الماء إلى الحدور، وكانت النفوس تنجذب إليه انجذاب الحديد إلى المغناطيس. To wannan game da abokan adawan ma'aiki kenan, sun san gaskiyarsa kuma sun yarda da gaskiyarsa, amma ba su imani ba. To su kuma muminan fa, shine malam ya ce amma su fa sahabban manzon Allah da wanda suke zaune da shi, yadda suka ɗauke shi, yadda zukatansu da ruhinsu yake a jikinsu da numfashinsu, to haka suke jin manzon Allah. Jinsa suke yi kamar a cikin tsakiyar ƙoƙon zukatansu, numfashinsu da jansa da fitarsa, jinsa suke yi kamar tare da manzon Allah suke yi. Babu wani abu da zai kuɓuce musu na su musharaka su rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya mamaye abin da yake cikin zukatansu, ya mamaye idanuwansu, ya mamaye komai nasu. Shi sa za mu gani a yaƙin da aka yi na Uhud, kowa a cikinsu in an kai masa hari ko in an zo, abin da yake tambaya: ina manzon Allah? Shin manzon Allah an taɓa shi? Me ya samu manzon Allah? Shi gashi an yanke hannun, an yanke kafar, ba jikinsa yake magana ba, jikin manzon Allah yake. Shin manzon Allah yana lafiya? Shin ba a taɓa shi ba? To shi ne malam yake cewa su kam sahabban manzon Allah haka zukatan suke, haka rayuwar take, haka numfashin yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiyar so na ƙauna da begensa kamar inda ka san yadda ruwa zai kwarara ne, in ka kwararo ruwa kake kwarara shi a cikin magudanarsa, to haka wannan san da ƙauna yake kwarara a cikin zukatansu. Zukatansu sun ɗamfare da ƙaunar manzon Allah, da bashi kariya, da zama tare da shi, da sauraro daga tare da shi, da kuma yi masa hidima a koyaushe. Inda ka san maganaɗisu yana ɗamfarewa ƙarfe, to haka suke da manzon Allah. Shi yasa har za mu ga dalilin saukar ayoyin hijabi, hatta da a rayuwarsa ta cikin gida ba su bar shi ba. Cikin gida yana zaune da iyalinsa, ba su bar shi ba sai sun shigo tsakar gida an yi hira da su, sai sun zauna, so suke komai nasa sai sun ji, komai zai aikata ko ya furta ko ya aikata ko ya yi, sai sun ji, sai sun ga ya ake yi domin su koya. To shi ne malam yake ko shi inda ka san magana isu haka suka ɗamfare jikinsu da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sawwartuhu huyuli kulli jismin wa maghnatis afidatu ar-rijal. Wa kana min athari hadha al-hubb wa at-tafani annahum kanu la yardawna an tandakka a'naquhum wa la yakhdush lahu dhufrun aw yashaku shawka. Su kam sabon manzon Allah sun yadda ka sare wuyansu ko ka dandake su ma ga baki ɗaya, ko ma me za ka yi musu ka yi, amma dai kar a bari manzon Allah wani abu ya kushe shi, ya kusa shi ma ba wai ya taba shi ba, ya ji abin da bai kamata ya ji. Misali, bare ba ku misali. Waqiya Abubakar bin Abu Quhafa bin Abi Quhafa yawman bi Makkah wa duriba darban shadidan. دنا منه عتبة بن أبي ربيعة فجعل يضربه بنعلين مقصوفين ويحذفهما لوجهه، ونزى على بطن أبي بكر حتى ما يعرف وجهه من أنفه.
وحملت بنو تيم أبا بكر في ثوب حتى أدخلوه منزله ولا يشكون في موته، فتكلم في آخر النهار فقال: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فمسوا منه بألسنتهم وعذلوه، ثم قاموا وقالوا لأمه أم الخير: انظري أن تطعميه شيئا أو تسقيه إياه. فلما خلت به ألحت عليه وجعل يقول: ما فعل رسول الله صلى الله.
Wani ba, wani za ku fi a gaskiya ban da wani, a wani kaza wani. In dai za ka faɗa maka cewa ba ni kaɗai ba ne, akwai suwani da suwani da suwani su riƙa can, to an samu mushkila. Amma in za ku haɗu ga baki ɗaya, kamar da ake cewa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, in kun tattara ga baki ɗaya kuka ɗaga, to za ku ɗaga. Idan wani ɗaya biyu ya bari, to gefensu zai risina zuwa ƙasa. To irin sa sahabban manzon Allah suka yi, sun zama kalbunyan wahid, sun zama kamar kutla ne guda ɗaya, kamar wani abu ne dunkulalle guda ɗaya. Makana sahabatu yash'uruna shu'uran tamman ala ma ala kawahil bashari min al-mas'uliyyah al-fakhma الضخمة, وأن هذه المسؤولية لا يمكن عنها الحياد والانحراف بحال, فالعواقب التي تترتب على الفرار من تحملها أشد وخامة وأكبر ضررا أما هم فيه من الاضطهاد. Sahabbai sun riga sun fahimci cewa wannan babban nauyin a kansu yake a matsayinsu na arra'ilul awwal, a matsayinsu na wanda suka fara karɓar addinin farko. Sun san girman al'amarin, sun san nauyin mas'uliyar, amma suka ce dole mu ɗauka. Kuma sun san cewar kaucewa a ce ba za a yi ba halaka ne, dan sun kauce ba su bi manzon Allah sun karɓi da'awar tare da shi ba, to shi ke dawa kuma babu inda za ta ji ko. Da haka kuma sun san cewa ƙarshen al'amarin in aka bari haka zai munana fiye da yadda yake munana a yanzu. Don haka wa annal khasarata allati talhaquhum wa talhaqu al-bashariyata jam'a ba'da hadha al-firari la yuqasu bi halin ala al-mata'ib allati kanu yuwajihunaha natijata hadha at-tahammul. Su suna ganin halakar da za ta sami bil adama da batan da zai sami bil adama in har suka bari aka halaka manzon Allah, aka daina da'awar musulunci, to wahalar da mu za mu ci 'yan baya, mu da muke cin yanzu danshi da ribar wannan wahalar tasu, to da ba za mu ci ta zuwa yanzu ba. Tabbas to ada musuluncin bai tsaya ba, ni da kai da su da kowa ma da muke ta tinkawo da wannan addinin a yanzu, muke jin daɗinsa, muke gode wa Allah ya shigar da mu zuwa ga cikinsa, ko alhamdulillah alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. To da hidaya ma bata zo muku idan ba dan su sun tsaya sun mika jinin su ba, sun jika jikin su ba, sun mika jin daɗin su ba, sun mika komai nasu zuwa ga wannan addinin ba. Sai na huɗu, al-imanu bil akhirah, imani da ranar lahira. Wa huwa mimma kana yuqawwi hadha ash-shu'ur bil mas'uliyya, faqad kanu ala yaqinin jazim bi annahum yaqumuna rabbil alamin wa yuhasabuna ala a'malihim diqqaha wa jullaha, saghiraha wa kabiraha, fa imma ila an-na'im al-muqim wa imma ila adhabin Khalid fi sawa'i al-jahim. فكانوا يقضون حياتهم بين الخوف والرجاء، يرجون رحمة ربهم ويخافون عذابه. وكانوا يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. وكانوا يعرفون أن الدنيا بعذابها ونعيمها لا تساوي جناح بعوضة في جنب الآخرة. وكانت هذه المعرفة القوية تهون لهم متاعب الدنيا ومشاقها ومرارتها، حتى لم يكونوا يكترثون لها ويلقون إليها بالا. Na ƙarshe ko na huɗu shine imani da ranar lahira. Sun san cewar suna da wani imani na musamman, imani da cewar lalle za a tashe su a ranar alkiyama, kuma lalle za a yi musu hisabin ayyukan da aka yi da suka gabatar, ko dai ƙananan ayyuka ne ko kuma manyan ayyuka ne. Sun san tabbas akwai ni'ima ta aljanna, kuma sun san cewa tabbas akwai azaba ta wuta. Sun kasance duk rayuwar da za su yi a wannan lokaci suna yi ne tsakanin neman yardar Allah da kuma gujewa da kuma tsoron azabar da za ta iya faruwa a gare shi. Sun kasance kamar da Alƙur'ani ya ce, yu'tuna ma ataw qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sun tabbatar da cewa lallai sai sun koma zuwa ga Ubangiji, na koyaushe a cikin razani da firgici suke na abin da zai je ya dawo baya. Kuma sun san cewar wannan duniyar, duk azabar da za a ciyar da su a wannan duniya da gallazawar da za a yi musu, sun san ɗan ɗigo ne, bai kai girman a ainihin fiffiken a sauro ba, sauran da ba za ka iya gani ba sai ka sa fiffiken na, sai ka sa microscope, ko in dai ba masu ƙarfin ido matasa irin su wani da wani ba, ko Amma irin mai masu ɗan abun nan, sai ka sa microscopic za ka gano, da ƙyar ma za ka gano shi. To ma Allah na tuba, shi ne ake kiran shi fiffiken sauro ma, nauyinsa ma nawa ne ne, da me ma za a iya auna nauyinsa, da me za ka iya gane nauyinsa ma gabaki ɗaya? To shi ne malam ya ce azabar da za a yi maka a wannan duniyar, a yanka, a kashe, a bige, a ƙwace dukiyar, a duk abin da za a yi maka, in an kwatanta azabar lahira, to ba ta kai girman wannan fiffiken na sauro ba. Su imaninsu ya kai wannan, imaninsu ya kai wannan. Imanin sahabban manzon Allah daban yake da imanin raguwar mutane. Ƙarfinsa da girmansa da precision ɗinsa da resolution ɗinsa ya wuce duk inda kake iya tunani, ba ka iya kwatanta shi da na raguwar al'umma. Sun san wannan, shi yasa suka miƙa rayuwar tasu ga baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na biyar, alqur'an ko wa ma adraka mal qur'an. Mala awai, a nan za mu tsaya? Awa ɗaya ta cika, mu tsaya iya nan? Na? To sai mu tsaya. Allah, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa a nan gaba. Iyayen da suka riga mu ganin gaskiya, Allah ka yi musu gafara, ka yi musu rahama, Allah ka haska kabarin su. Mu da muka rage, Allah muna baka ajiyar imanin mu, Allah ka inganta mana zuriyar mu, ka inganta mana ƴaƴan mu, ka inganta mana ayyukan mu na gwamnati, ka inganta mana sana'o'in mu, ka inganta mana kasuwannin mu. Allah ka sanya albarka a wannan gari namu, wannan unguwa tamu Allah ka bata kariya, ka ƙara mata albarka. Wannan jiha tamu Allah ka ƙara mata kariya, ka ƙara mata albarka. Wannan ƙasa tamu da masu yi mata sharri da ƙage da ƙazafi, Allah muna roƙon ka, muna kawo ƙararsu zuwa gare ka. Idan sun fi ƙarfin mu, su fi ƙarfin ka ba, ya Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah muna roƙon ka dukkan wani alkhairi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙe ka shi, ko muna roƙon ka ka yi mana tsari da dukkan wani sharri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya roƙe ka tsaronka da shi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعالى. لك الشكر على ما أعطيت، ولك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.